Ƙabilun da suka fi kowa yawa a ƙasar Nijar. Nijar ƙasa ce da ke da tarin ƙabilu masu yawan gaske, waɗanda ke da tasiri a fagen siyasa, tattalin arziki da kuma zamantakewa. Tana daga cikin ƙasashen da ke yammacin Afirka, wacce take da iyaka da ƙasashe kamar Najeriya, Mali, Chadi, Libya, Burkina Faso da kuma ƙasar Benin. Duk da kasancewarta ƙasa mai ƙabilu da dama, akwai wasu ƙabilu da suka fi rinjaye a cikin al'amuran mulki da zamantakewa. Ƙabila ta huɗu, Fulani. Fulani su ne ƙabila ta huɗu mafi yawan gaske a Nijar. Su ne makiyaya da ke yawo a yankunan da ke da dazuka da wuraren kiwo. Duk da cewa akwai ƙabilun da suka fi su yawa, amma Fulani sun taka muhimmiyar rawa a tarihin Nijar, musamman a fannin kiwo da kasuwanci. Ƙabila ta uku, Tuareg. Tuareg na ɗaya daga cikin ƙabilun da ke yammacin Nijar da arewacinta, musamman a yankunan Agadez da Arlit. Duk da cewa ba su da yawan gaske, amma sun taka muhimmiyar rawa a siyasa, musamman a gwagwarmayar neman 'yancin kai da kuma fannin haƙar ma'adinai. Ƙabila ta biyu, Zarma Songhai. Zarma da Songhai na ɗaya daga cikin manyan ƙabilu da ke da tasiri a Nijar, musamman a birnin Niamey da kewaye. Suna da yawa a yankin yammacin Nijar kuma sun taka rawar gani a shugabanci. A tarihi, yawancin shugabannin Nijar, ciki har da tsofaffin shugabanni kamar Muhammad Isufu da Bazoum Muhammad, sun fito ne daga wannan ƙabila. Na ɗaya, Hausa. Hausawa su ne ƙabilar da tafi kowane yawa a ƙasar Nijar, musamman a yankunan Maraɗi, Tahoua da Zindar. Suna da tasiri sosai a harkokin kasuwanci da siyasa. Yawancin gwamnatocin Nijar da suka shuɗe sun haɗa da Hausawa a mukamai masu girma. Hakan nan suna da babbar alaƙa da Hausawan Najeriya, wanda hakan ke ba da damar haɓaka kasuwancinsu. A ƙarshe, duk da cewa Nijar ƙasa ce mai ƙabilu da dama, Hausawa da Zarma ne suka fi rinjaye a siyasa da tattalin arziki. Fulani, Tuareg da sauran ƙabilu kuwa na taka rawa a fannoni daban-daban na al'umma. Duk da wannan bambance-bambance, haɗin kai ne zai taimaka wajen gina ƙasa mai ɗorewa da adalci ga kowa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta ku danna mana like kuma ku yi subscribing ɗin Hausa Time News. Mun gode.